Na samu goron gayyata, amma kaman kayan mai wawan takura. Na ji zan yi tunani kuma zan nemi nufin Allah. Malam, sani na da addinin Musulunci ya fi yadda kai kake tsammani. Shi dangantaka da zumunta da yake tsakanina da musulmi, domin na san addinin su. Addinin Musulunci an kafa ta a kan sani. Shi ya sa ayan farko ya ce ikra. Don haka idan mutum ba ya da sani, baya iya yin musulunci na ƙwarai. Wannan ita ce ta haifi abin da muka faɗa cikin wa'azi. Akwai mutane da yawa waɗanda suna kallon musulunci kamar musulunci da ta'addanci, uwa ɗaya uba ɗaya. Amma wannan ma jahilci. Mu da muka sani kuma a koyaushe muna karantawa, muna nema kuma mu sani, mu fahimci menene musulunci. Mun san menene ne addinin musulunci. Amma malam, kada ka manta, zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai yarjejeniya da aka yi da Krista na St. Catherine Monastery. Wannan yarjejeniya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a aya ta farko, ya ce Krista mutane na ne, ko da suna kusa ko da suna nisa, haƙƙi yana kan musulmai a kare su. Ya ci gaba da cewa ba za a masa musu ba. Ya ci gaba da cewa musulmai su yi yaƙi domin su. Ya ce idan akwai yarsu ta aure musulmi, kada a hana ta yin addininta. Ya ce kuma a mutunta musu da masu dadansu. Abin da ya bani tsoro a cikin wannan yarjejeniya shi ne aya na ƙarshe, ya ce wannan yarjejeniya tsakanin musulmi da Kirista za ta dawama har tashin ma'adi. To wani lokaci idan na ga ana fitina mai gida, sai tambaya, duniya din ya tashi ne ya ana ƙone ƙone da wannan nawaya wanda addinin Musulunci ta daura wa musulmi akwai shi a kan Kirista. Nakan yi mamaki sai in ji mutum ya tashi ya je ya kira hanya ya ce wa mutum cewa sai ya faɗa addini, ya faɗa addu'ar Isa Almasihu kafin a bar shi wuce. Idan kuma bai iya faɗa ba, sai a kire shi a kai shi. Kitab Mai Tsarki ya ce Ubangiji Allah ya halicci mutum cikin surarsa da kamaninsa kuma. Kenan idan ka je ka tare mutum, ko musulmi ne ko wane ne shi, ka kashe domin ba Kirista ba, me kake yi kenan? Ka ga kayi wa Allah barna. Don haka ni a fahimta na, cikin komai a Najeriya a nemi nufin Allah. Gare ni da musulmai akwai ƙauna. Abin da ya sa na ɗau lokacin zo in ji wa'azi, kuma wa'azin da na ji ta amfane ni. To amma kafin zauna, ni minista ne a gwamnatin tarayya Najeriya. Kuma a kowane lokaci jama'a suna son san menene ake ciki. Domin rashin mai sanin menene ake ciki ɗin nan shine mutanen banza suna yawo da maganganu na rudu da na shirme, suna neman su kawo fitina ƙasa. Shugaban ƙasar Najeriya ɗan daura Muhammadu Buhari yana da rai kuma yana cikin ƙoshin lafiyarsa. Ciwo Allah ne shi, kuma yana iya jarabci kowa da shi. A wannan lokaci Buhari ya fuskanci jarabar ciwo.
Abin mamaki, shugaban ƙasar Najeriya ya yi shekaru 77 da Allah ya yi shi, bai taɓa ya yi ciwon kai. Ya gaya mini, ya ce bai taɓa ya san mene ne ciwon kai ba, ko da lokacin da yake yaƙi bai taɓa ya ciwon kai ba. Amma ya fara sanin ciwon kai lokacin da aka zaɓe shi ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Za mu kyauta wa Buhari kenan mu je mu zauna muna addu'a cewa ya mutu? Za mu kyauta mishi? Shugaban ƙasar Najeriya, in Allah ya yarda, nan da kwanaki kaɗan zai dawo Najeriya. A ci gaba da roƙo domin shugaban ƙasa, a ci gaba da roƙo domin Najeriya. Wahalar da ake ciki, Hausawa sun ce idan ka ji mutum yana "Wayo Allah, wayo Allah," kada ka yi hanzari ka shiga, ka bincika da kyau.